Allah ya saka malam da alkhairi, Allah ya biya shi da abinda dukkaninmu muke roƙo, shine gidan aljanna. Akwai tambaya malam, a gurguje zan karanto su gaba ɗaya, ina jin guda uku ne zuwa huɗu. Tambaya ta farko shine ya ce, malam, ya halatta a biya mutum kuɗin haji banda guzuri, yaya zai iya sayar da wannan kujerar tasa? An biya mai haji ne ba kuɗin guzuri. Tambaya ta biyu, wani ya ce ya halatta mutum ya biya maka kuɗin tafiya haji don ka siyo mai kaya? Zai biya ma haji ka tafi, amma yana baka kuɗi don ka siyo mai kaya, ya biya ka a lokacin tafiya aikin haji. Abu na uku, tambaya ta uku ta ƙarshe shine wanda ya tambayar, shin malam, ya halaccin wanda bai iya aikin haji ba aka biya masa, shin zai iya zuwa ya kwafin wani malami ya tabinsa yadda yake yana yi, ko ya kwafin wasu?
To, yanzu ni yadda kwakwalwata take a cike da rudani iri-iri, irin wannan tambaya zai ka ruɗa ni. Da ɗaya ɗaya ne zai fi. A wanda aka biya wa aikin hajji baya da guzuri, shawarar da muke bashi ya tafi aikin hajjin sai ya haƙuri da abin da ya samu. Dan dama ce ta same shi, kada ya wasa da ita. An lura, batun a baka kujera ka sayar ka sai gida, wannan rashin batan basira ne. Ka je ka roƙi Allah ya baka gidan, ka roƙi Allah ya sa kai zaka biya mu. Wato kai da zaka je inda zaka roƙi Allah ya maka abin da kake so ya maka, ina kai ina sarayar da wannan dama. Don haka muna ba da shawara ga wanda Allah ta'ala ya ba da iko wani ya biya masa ya je. Idan wani ya biya maka aikin haji shi ko ya ce ka siyo mai kaya, to yana daga cikin kyautata ai. Hal jazaa'ul ihsani illa al ihsan. Sai dai ya kamata shi wanda zai tura wani aikin haji ya tura shi dan Allah, ya tura shi dan Allah. Amma ba laifi ba ne ka ce wani in ka je shago kaza muna ciniki da shi, ga sautu, ka siyo min zinari ko ka siyo min abu kaza da abu kaza, wannan kaga ba laifi ba ne. Idan ka biya wa mutum ya je siyo ma kaya, kaga dama li yashhadu manafi'a lahu. Tunda ya maganan manafi shine neman riba na sana'a da sauransu. Wannan kaga babu laifi, bai zama da laifi a ciki ba, amma kada ba za a so ya zama shine asalin niyyar ba. Kawai ina neman mutane ne in biya musu don su siyo min kaya, sai ya zama ban samu lada ba, sai dai kadai riba da na samu na kasuwanci. Amma in na biya musu dan Allah kuma suka siyo min kayan na samu riba, yanzu kaga na jefi tsuntsu biyu da mai da dutse ɗaya. Wannan shine abin da ake fata, wallahu a'lam. Akwai
Wanda aka biya mai bai iya aikin haji ba zai iya kwafi ɗin wani?
Muqallad mafi yawa yanzu ai muqalladan ne, almost 90% na mahajjatan ai muqalladai ne, taqalid kenan. Ya halatta ya bi malami kuma ya riƙa mutaba akan abin da malamin yake, amma an fi ba da shawara mutum ya je dan nemi ilimi. Kuma ko a wajen aikin hajji, ai ba kullun cikin aikin hajjin ake ba. Misali kaman 247 kuke cewa ko akwai lokacin da malaman suke zama cikin faraga, sai ka liƙe wa malami abin da yake buƙata a laƙana maka na lafazi, ka koya daga gurinsa. Abin da yake buƙata a aikace ka gani, ka gani yayi, kai ma kai kwafi. Wannan duk ya halatta, wallahu a'lam.